Juyawan da zan yi sai na ji hayaniya a tsakar gida. Na yi zumbur na tashi na fito. A wannan daren ne Aisha ta yi sanadiyar barin mahaifiyata daga gidanmu. Dawowar da bata yi ba kenan har sai da malam ya aika mata takardarta. Da farko mun ga laifin malam na yadda ya ɗauko wata mata wacce ba mu santa ba ya fifita ta akan mahaifiyarmu. Amma daga baya na haƙura saboda na gano cewa wata ƙaddarar alaƙaƙai ce ta kunno kai gidanmu.
Wato ko? Ni ba ina mamakin yadda lamarin nan yake faruwa haka. To ban sani ba, a yaya ita Aisha ta zo mishi? Ta zo mishi ne a matsayin ba musulma ba, ba ta da iyaye, ko wasu iyaye ta nuna mishi a matsayin iyayenta? Wannan abin na kasa gane. Ban san yadda aka yi Aisha ta riƙe ta sauya zuwa haka.
To, wannan dai ina ga malam ne zai iya amsa maka. Ni dai Allah ya sani tunda ta zamo sanadiyar raba mahaifana da barin yaya Aminu garin Bauchi, na tsane ta. Na tsani ganin ta a raye. Ka yi haƙuri, ko da nake son ka ba ina son ka ba ne domin ta, sai domin ƙaddarar da ta ƙaddaro min samun ka a wani bigirin roron wata ƙaddara.
Ban gane me ke nufi ba.
Sha ruwa,